Mun tsaya ƙarshen aya ta 74. Yau za mu tashi farkon aya ta 75 insha Allah. Haka ne ko? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Na'am. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Afatatma'una ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai, kuna tsammanin cewa Yahudawan da suke da irin wannan siffar, kuna tsammanin za su yi imani da ku, ma'ana su imani da manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, bayan da yawa daga cikin su suna sauraron magana zancen Allah subhanahu wa ta'ala, summa yuharrifunahu, sannan su juya maganar min ba'di ma aqalu, bayan sun fahimce ta, wa hum ya'lamun, alhalin suna sani. Wasu daga cikin malamai suka ce lokacin da Annabi Musa ya je munajati da Allah subhanahu wataala tare da mutanensa, sun ji maganar da Allah subhanahu wataala ya faɗa, sai suka ɗauko, sai suka zo suka rinka haɗa ta da bokaye, suna cuɗanya kowace gaskiya a haɗa ta da ƙarerake, sai a rinka yaɗa ta a tsakanin mutane. Wasu kuma daga cikin malaman tafsiri suka ce a abin da suka karanta a cikin littafinsu na siffofi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su rinka zuwa suna cancanja su, suna kawo wasu abu na daban. Ina fata gano. Kad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifuna, Suna da ilimi a Attaura, suna da komai, an musu bayani ga yadda abin zai kasance, amma sai suka rinka cancanja shi ta hanyar da zai dace da son zuciyarsu. Ina fata an gane. Ubangiji subhanahu wataala ya ce la yuharrifuna summa yuharrifuna min ba'di ma aqalu wa hum ya'lamuna. Suna san da gaske suke yi kawai don su halaka, su halakar da mutane gaban shari'a. Allah ya kiyaye. Ubangiji ya ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Idan suka haɗu da mu'minai suka zo gurin annabi da sahabbai sai ce mun yi imani. Qalu amanna, ce mun yi imani da cewa wannan manzon da kuka gani lalle shine annabin ƙarshen zamani, amma iya kuka ya ka aiko shi, ban da mu. Ina fata gane. Su ce duk wata siffa da duk wata alama ya haɗa, amma ku Larabawa iya naku, mu ban da ya qalu amanna. Wa idza qalu ila shayatinihim, idan suka juya gurin shaytanunsu, mutanensu, shugabanninsu, sai su rinka tuhumar su. A tuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum, shin yanzu kwa rinka yi musu fatawa, kwa rinka faɗa musu abin da Allah ya sanar da ku na ilimi? A fata an gane. Li yuhajjukum bihi inda rabbikum, ba kwa jin tsoron su kafa muku hujja da shi a gurin Allah? Afala ta'qilu, shin ba kwa hankalta ba? Ai kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alkur'ani cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a lin-nas wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Hakan nan muka sanya ku al'umma wacce take mafi alkhairi. Wasatiya a nan ta'ani alkhairi, ma'ana wacce tafi kowace alkhairi, don ne ku zama kuna shaida ga al'ummatan da suka gabata, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya muku shaida. A ranar tashin alkiyama za a zo da Annabi Musa, sai a ce ka isar da manzanci? Ya ce eh ya rabbi, na isar. Mene shaidar ka? Sai ya ce al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallama, don sun karanta a cikin littafinsa. Sai a zo da al'ummar Muhammad, sai su shaida akan cewa lalle Annabi Musa mun karanta a cikin Alkur'ani cewa ya isar da sako, ya isar da manzanci. To wannan shaidar ita suke jin tsoro kar a kafa musu hujja da ita a gurin Allah subhanahu wataala, a ce lalle manzon su ya zo musu da hujja, ya zo musu da kaza, su suka canja. Sannan kuma ga Qur'ani suna tattare da mu'minai, suna karanta, mu'minai suna karantawa, su suna bayanin cewa ba haka suka samu a cikin littafin su ba. Bayan kuma Qur'ani ya gaya mana cewa hakan yake a cikin littafin su, sai ya zama an kafa musu hujja da wannan a ranar tashin alkiyama. Shi yasa suke faɗa musu cewa ya kamata ku hankalta, ya kamata ku hankalta. Ubangiji subhanahu wataala ya ce awala ya'lamuna, shin ba su sani ba, annallaha ya'lamu ma yusirrun, Ubangiji ya san abin da suke koyewa, wa ma yu'linun, da abin da suke bayyanawa. Ma'ana Allah subhanahu wataala ba abin da yake kuya gare shi. Na fata gani. Allah ya ce wa in tajhara bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Ko da a koye kai magana, ko da ka koye abu, Allah ya san abin da aka bayyana, ya san abin da aka koye. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Allah ya san abin da ido yake gani, kuma ya san abin da zuciya take koyewa. Saboda haka duk irin yadda mutum ya koya abu, duk irin yadda ya kai ga kaza, Ubangiji ya sani, yana da ilimi a kansa. Kafin ka yi ma an san ina ka da fata ne kai da sauransu. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ya ce su ba su san cewa Ubangiji ya san abin da yake cikin zuciyarsu ba, Allah ya san abin da yake ainihin cikin zuciyarsu ba. Allah ya kiyaye mu. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da cewa wa minhum ummiyun, daga cikin su akwai wannan da suka kafirce wa manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. La ya'lamuna alkitaba illa amani, ba su san yadda ake rubutu ko ba sa fahimtar littafin da aka aiko illa amani, sai dai burace-burace ko sai dai karatu kawai, iya madarar su karanta ne. Wa inhum illa yadhunnun, ba wani abu da yake a cikin zuciyarsu sai na ainihin zato. Na fata gane. Malamai sun tattauna akan wannan aya. Ita kalmar ummi ita ce kalmar da take nuna ana tsora ta ga mutumin da bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, shi ake cewa ummi. Ubangiji subhanahu wataala ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula. Allah shine wanda ya aiko cikin wanda suke ummiye, ya aiko musu da manzo, Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Allah ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama manzo ne ummi, wanda bai iya rubutu ba, bai iya ainihin karatu ba. Wannan Ubangiji daraja ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda aka samu bai iya rubutu da karatu ba, tawaya ce a wurinsa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai iya rubutu da karatu ba, kuma shine malamin duniya. Ubangiji ne ya sanar da shi, sai ya bashi ilimi, sai ya koya masa. Ina fata an gane. To a wannan ayar sai malamai suka ce ita kalmar ummi ba ta zo da wannan ma'anar ta ummiya ba ne, ta zo da ma'anar cewa jahiltar littafin da aka aiko musu. Ina fata an gane, ba su ba sa hankaltar littafin da aka aiko musu illa mujarradin karatu kawai, illa amani, sai mujarradin karatu kawai na shi kaɗai suke za su tazara da karatu, amma ba za su fahimce shi da niyyar su aiki da shi ba. Ina fata an gane. Sai Ubangiji ya ce ba wani abu ba ne a cikin zuciyarsu sai zaton da suke rayawa: muna tunanin kaza, muna tunanin kaza. Abin da zai fassara maka wannan kuma ya ƙarfafa maka wannan maganar shine faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa fawailun lilladina yaktubuna alkitaba, azaba ta wailu ta tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi bi aidihim, da hannayensu, summa yaquluna hadha min indillah, sannan su zo suna cewa wannan daga gurin Allah yake, liyashtaru bihi thamanan qalila, dan su samu wani kuɗi ɗan kaɗan. Fawailun lahum mimma katabat aydihim, azaba ta wailun ta tabbata gare su saboda abin da hannunsu ya rubuta. Wa wailun mimma yaksibun, sannan azaba ta wailun ta tabbata a gare su saboda abin da aka ba su na kuɗi. Kun ga wannan ayar da take cewa wailun ta tabbata ga wanda suke rubuta littafi da hannunsu, kun ga tana nuna maka cewa su ne waɗannan wa minhum ummiyuna. Wannan ummiyun su ne wanda suke rubuta littafi da hannunsu. To kaga tun da gashi sun rubuta littafi ko suna yin rubutu da hannunsu, wannan yana nuna cewa kenan sun iya rubutu da karatu. Idan sun iya rubutu da karatu kuma, yana nuna kenan wannan kalmar ta ummiya ba a kansu take ba. Ma'anarta shine sun yi juya baya ga barin siffofin Annabi da suka sani da abubuwan da aka ba su a cikin littafi, sun juya baya sun yi. Domin idan ka ɗauke ta a ma'anarta, da yawa wani zai zo ya ce da kai Ƙur'ani akwai tufka da warwara a ciki, an ce da su ummiyai kuma an ce da su sun iya rubutu, sun rubuta littafi da hannunsu, sun yi kaza. Sai ka ji yana nema ya tuhume ka akan cewa Ƙur'ani akwai tanakudi. Allah ya kiyaye. Ina fata an gane. Sannan har yau malamai suka ce ita wannan ayar ana ɗora ta akan waɗanda suke fatawa da abin da ba abin da Allah da manzansa suka faɗa ba. Wala Allah ko duba da sun je gurin wani mai kuɗi ko gurin wani malami ko gurin wani da suke kaza, sai su lankwasa fatawar daidai da yadda za su samu kuɗi. Allah ya kiyaye, kamar inda da yawa daga cikin mutane suke yi, musamman bokaye. Daidai yadda ka zo, daidai fatawar da za a yi maka. Kowace aya akwai yadda za a fassara ta, tafsiri ne nusubi, duba da wa ake fassarawa, ya shi za a kalla, sai a yi masa irin wannan fassara, sai a lankwasa shi, sai a fitar da abin da ake so a fitar. Daga wannan ba daidai ba ne, haramun ne. Duk wanda ya wannan ya yi irin aikin Yahudawa. Haka su ma suke kallon nusus, sai su rinka fassara nusus ɗin daidai da yadda hadafinsu zai cimma, hakansu zai cimma ruwa, ba daidai da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ba. Na fata gane. Shi yasa Ubangiji ya ce azaba ta wailun ta tabbata gare su. Sannan aka ce abubuwa guda biyu su ne suka jaza musu shiga gidan wailu. Abu na farko, ƙaryar da suka kirkira suka rubuta ta a hannunsu, sawa'u wannan ka rubuta ta ko ka faɗi ta da baki ne, duk hukuncin su guda. Ko ka rubuta ko bakinka ya furta, duk gaba ɗaya hukuncin su guda. Daga wannan ya jawo musu shiga cikin wailu. Sannan na gaba aka ce sun samu wailu saboda abin da aka ba su na kuɗi. Fawailun lahum mimma yaksibu, abin da suka tsururuta na kuɗi shi ma zai sa su shiga ainihin cikin gidan wailu. Na fata an gane. Shi yasa aka hadisi ya tabbata cewa albashin da ake bawa karuwa, kuɗin da ake biyan ta ta yi zina, haramun ne. Ladan da ake bawa boka kahin shi ma haramun ne.
Haka idan ka san mutum boka ne, ba zai ba kuɗi ka ci ba, saboda aikin da yake haramci ne, abin da ake bashi haramun ne, ba za ka ci wannan abin nasa ba. Wa wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Haka wannan ya tabbatar masa da ainihin shiga gidan wailu. Shi yasa malamai suka ce duk abin da ya zo maka na Qur'ani ko na hadisi, in ka sani ka fassara shi, in baka sani ba babu molanka a ciki, ban iya ba, shikenan, ba faɗuwa ba ce, daraja ce. Domin wasu daga cikin malamai, Imam Malik ya ce la adari nisfil ilm, ban sani ba rabin ilimi kenan. Don yanzu zaka tafi ka nema ka sani. Kuma wajibi ne almajiri ya koyi ban sani ba, wajibi ɗalibin ilimi ya koyi ban sani ba, don wannan shi kaɗai zai iya sa ka zauna lafiya. Na fata an gane. Amma da yawa daga cikin mutane za mu ga su ba wai ba su sani ɗin ba ne, sun sani ɗin sun take, kamar yadda waɗannan Yahudawa suke yi. Sun je gurin da dole ga irin fatawar da za mu bayar duba da abin da za mu samu, domin in sun yi fatawa da abin da yake na daidai, idan aka sa fita ma za su yi ba mai raka su, ba za a ƙara nemo su ba. Amma in sun yi fatawa da abin da ake so, za a nemi masinjoji da kaza da ledoji farfarfar a raba a raka su har bakin mota, sannan ana jiran yaushe za su ƙara dawowa. To wancan abin da za su tururuta sai ya ja su, sai su je su yi tafsirin da ba daidai ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Saboda haka haramun ne mutum ya ciyar da kansa ko iyalinsa ta wannan hanyar, lalle ya ci haram. In ya je ranar tashin alkiyama, lalle wuta zai shiga. Allah ya kiyaye. Na ya na
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Na Ubangiji madaukakin sarki yake cewa wa qalu lan tamassana an-nar. Sannan har yau daga cikin sufofin waɗannan Yahudawa din zaka ji suna cewa lan tamassana an-nar, ai ba za mu shiga wuta ba illa ayyaman ma'duda, sai wasu 'yan kwanaki 'yan kaɗan, su kaɗai za mu shiga wuta. Sun yadda za su shiga wuta, amma ba za su daɗe ba. Na fata an gane. Sai Ubangiji subhanahu wataala yake cewa qul attakadtum inda Allahi ahadan, kun karɓi alƙawari ne a gurin Allah subhanahu wataala? To in dai kun yi wannan alƙawarin, tabbas Allah baya saba alƙawari. Wala yukhlifu Allahu ahadan, Allah baya saba alƙawarinsa. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ko kuna yin kiran ƙarya ne kuna jingina ta zuwa ga Allah subhanahu wataala? Na fata an gane. Wannan lokacin da ainihin hujjoji suka bayyana gare su, suka gane cewa abin da suke yi ba daidai ba ne, sai suke cewa lalle sun yarda za su shiga wuta, amma kwanakin da za su yi a wuta shine iya kwanakin da kakanninsu suka bauta wa ɗan maraƙi. Iya wannan kwanakin za su yi a wuta. Kun ji ɓata, kun ji ɓata. Mun karanta kissar bautar ɗan maraƙi lokacin da Annabi Musa ya tafi kwana 40 munajati ga Allah, kafin ya dawo a nan suka koma bautar ɗan maraƙi. Lokacin da Annabi Musa ya zo ya gaya musu ku tuba ga Allah subhanahu wataala, ba sun tuba ba. Menene tuban su? Aka ce faqtulu anfusakum, ku kashe kawukan ku. Shine Ubangiji ya saka musu gudu, sai aka ɗauki takwabi ka dinka kai sara, an kashe wajen mutum 70,000 wanda su ne suka yi bautar ɗan maraƙi. Wannan kuma ya zama musu kafara, ya zama shahada da kuma kafara, ko ba haka ba? To su kuma yanzu sun zo suna ikirarin cewa abin da zai sa su shiga wuta shine wancan bautar ɗan maraƙin da kakanninsu suka yi. Kaman ko ba su san cewa an yi musu gafara ba ne, Ubangiji ba su san cewa Allah ya gafarta musu zunubansu ba. Allah ya gaya musu faqtulu anfusakum. Ina fata an gane. To sai Ubangiji ya gaya mana cewa ga yadda suke cewa ba za wuta ba za ta shafe mu ba sai kwana 40. Kafin da suna ganin kwana 40 za su yi a wuta, sai su tsaya su more.
Sai su tsaya su yi abin da suka ga dama. To mun je iya kwana 40 ne za mu shiga wuta, Allah ya kiyaye. Sai Ubangiji ya faɗa cewa kun ɗauki alƙawari ne a wurin Allah, kun tattauna da Allah, kun yi alƙawari cewa ba za ku shiga wuta ba sai iya wasu ƴan kwanaki, sai Ubangiji ya lamunce muku, ko ba a ƙarya kuke ƙirƙira kuke jinginawa ga Allah subhanahu wa ta'ala? Da fata gane wannan duk alama ce ta rashin rabo, wanda kuma shi za ku na faruwa a yau. Idan mutum yana da irin wannan ciwon, yana da irin wannan cutar a ransa, sai ka ji shi ba ma maganar wutar yake kawo kansa ba, a zuciyarsa yana jin cewa ba yanzu zai mutu ba, kafin ya mutu zai tuba. Na faɗa gane, da yawa za ku ga haka mutane suke rayuwa. Za a ga an yi mutuwa, an yi kaza, amma mutum bai daina sako ba, bai daina karya ba, bai daina kaza, bai kawai abin da zuciyarsa take raya masa, kai ba yanzu za ka mutu ba, kuma kafin ka mutu za ka samu ka tuba. To sai ga mutum yana ta kekashewa, yana ta kawo wasu hujjoji wanda shi da kansa ya san wannan hujjar ba haka ba, kaɗai yana kawo ta a zuciyarsa ne don ta saramtar da shi ga barin sauraron wa'azi. Kaga yanzu wanda ya kudirce cewa lan tamassana naru illa ayyaman ma'adudat, shi ɗan kwanaki kaɗan zai yi a wuta, ina ruwansa da wa'azin ka na cewa mutane za su shiga wuta su ƙone, za a yi musu kaza, ina ruwansa da sauraron wannan? Sai dama ya san da ita, amma ɗan kwana kaɗan zai, saboda haka ko da ka yi ma ba abin da zai amfanar da shi. Haka duk mutumin da yake jin shi babu mutuwa a cikin ajandarsa, shi ba yau zai mutu ba, shi ba kaza ba, ina ruwansa da wa'azin ka na cewa wanda ya saba Allah za a yi masa kaza, wanda ya kaza za a yi masa kaza, ko yana jin cewa shi ba yanzu zai tafi ba, shi kaza. Har akwai masu ƙudurin ma suna ganin idan mutum ya mutu shi ya cuci kansa, da ya tsaya ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, da yanzu yana mai yana rayuwa. To amma kaga shi baya cin abinci, baya kaza, baya waye, ba shi da likita, ba shi da kaza, gashi na ya riga ya tafi yawo. To kaga irin wannan burace-buracen da irin wannan ƙaryar shi ke nisanta mutum ga barin wa'azi. Shi kuma dama Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana wa yatajannabu hal ashqa, wanda ga yana nisantar wa'azi to shi shaqiyi ne. Sai ce alladhi yasla nar al-kubra, shine wanda zai shiga cikin wuta, Allah ya kiyaye. Kama duk wanda za ga na kusantar wa'azi, ko ya saurara a rediyo, ko ya taka ya je inda ake ya saurara ya yi kaza da sauransu, to wannan alama ce ta cewa zuciyarsa mai kyau ce, zuciyarsa lafiyayya ce, ba ta mutu ba. Domin shi rai da kuke gani, ɗan adam abubuwa guda biyu ne suka yi shi. Akwai zatin ka, gangan jikinka, wanda ita wannan gangan jikin naka an halicce ta ne daga ƙasa, shi yasa za ku ga abincin ta ma daga ƙasa yake. Amma shi ruhinka busa ce daga mala'ika, saboda haka shi yasa za ka duk abin da zai rayar maka da ruhi shi ma wahayi ne daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Na fata gane, in ka riƙe shi, ka riƙe ibada, ka riƙe bauta, kai kaza, sai ga ranka kana jin daɗi, kana nutsuwa, kana rayuwa a sake. In kai nisa da shi kuma rayuwa za ta takura, za ka yi kunci, za ka yi kaza. Shi ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya juya baya ga barin ambatona to zai yi rayuwa cikin kunci. Ranar tashin alkiyama sai a tashe shi makaho, ya zo yana cewa ya Ubangiji, ai ina da ido a duniya, ya na ga a nan an tashe ni makaho? Sai a ce haka na ƙayoyi na suka zo maka kamantar da su, mu ma yau muka mantar da kai, aka tashe ka ba tare da ido ba. Na ba ta gane duk irin wannan abu da za ku gani na Yahudawa, wallahi abin da yawa daga cikin musulmanmu Yahudawa sun mai musu da zuciyarsu su ma irin haka. Kamar yadda Yahudawa suke da wannan ƙudirin da cewa wasu ‘yan kwanaki za mu shiga wuta, ba yanzu za mu mutu ba, ba kaza ba, da yawa daga cikin musulmai wallahi suna da irin wannan tunanin a zuciyarsu. Kaga ana Ramadana mutum yana cin abinci, yana ganin shi ai su ba yanzu ba, su suna da wata dama, suna da wani kaza, suna da wani kaza haka da sauransu. Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu. Ubangiji ya gaya mana cewa lalle ba ku riƙe alƙawari ga Allah ba cewa ba za ku shiga wuta ba, kawai kaɗai ƙirƙirar ƙarya kuke kuna jingina ta ga Allah subhanahu wataala, sakamakon ku wuta ne, lalle za ku shiga wuta, kuma duk wanda ya mutu a cikin ku akan shirka zai dawwama ne a ciki.
Ba wai shiga zai da wani ɗan lokaci kaɗan ba. Allah ya kiyaye. Na'am.
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Na Ubangiji madaukakin sarki yake cewa bala man kasaba sayyi'a, haka abun yake, duk wanda ya tsururuci mummunan aiki, wa haqat bihi khati'atuhu, laifuffukansa suka kewaye shi, fa ulaika ashabun nar, hakika waɗannan su ne masu shiga wuta, hum fiha khalidun, sannan kuma za su dawwama ne a cikin wannan wutar. Wallazina amanu, hakika waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka aikata kyakkyawa, ulaika ashabul janna, waɗannan su ne 'yan aljanna, hum fiha khalidun, sannan kuma Ubangiji ya kaddarta musu dawwama a cikin wuta. Ga wannan ayar tana rushe maganar su ta cewa lan tamassana nar illa ayyaman ma'duda, saboda Ubangiji subhanahu wataala ya musu raddi ce duk wanda a gidan duniya ya tsururuci laifuffuka, laifukan nan suka kewaye shi, ya je gurin Allah subhanahu wataala aka auna ladansa da laifinsa, aka ga laifinsa ya fi ladansa yawa, to lalle wannan su ne ‘yan wuta. Sannan Ubangiji ya ce dawwama za su yi a cikinta. Kaga maganar illa yawon ma'aduda an tashe ta, za su dawwama ne a cikin wuta. Sannan Ubangiji bai ce ku ba, idan kuka je ranar tashin alkiyama kuka yi kaza kuka yi kaza za ku dawwama a cikin wuta. Allah bai gaya musu haka ba, sai aka saki abin kawai aka ce bala man ka duk wanda yayi kaza yayi kaza yayi kaza da sauransu. Me kuka fahimta a ciki? Kamar har yau Ubangiji subhanahu wataala yana ba su ƙofar tuba. Har yau ba a ce ɗan wuta ne wuta za ku shiga ba, kamar ana ba su ƙofa ga abin da ke faruwa, ku tuba sai Ubangiji ya gafarta mu, sai ku tuba sai ku tafi gidan aljanna. Amma in ba rabo sai ga mutum ba zai fahimta ba, ba zai iya ganewa ba, sai ya ta aikata laifin, ya ta tara wa kansa, ya ta kaza, ƙarshe kuma sai ya gama ya shiga, sai ya shiga wuta. Allah ya kiyaye. Shi yasa malamai suka ce ba a jefa mutum a cikin wuta bitta'ayi. Duk wanda ya yi haka to lalle ya yi shishigi ga Allah. Kaga wani yana barna, yana sihiri, yana bokanci, yana komai, ka buɗe baki ka ce wani ɗan wuta ne, ka yi shishigi ga Allah, sai Ubangiji ya ɓata aikin kashi sai a shirye shi. Na sai dai ka ce masu aiki kaza, duk wanda ya aiki kaza ya aikin ya wuta. Amma wane ne baka sani ba, wane aljanna zai shiga baka sani ba, wuta zai shiga baka sani ba. Ballantana wanda ya mutu. Baka zuwa mutum ya mutu ka ce kai ai wannan dan wuta ne, ai kaza kaza, babu ruwanka da ba za ka shiga tsakanin rahamar Allah da bawan Allah ba. Ya tabbata cikin hadisi wani bawan Allah yana tafiya ya ga wasu suna laifi, suna sako, suna kaza. Ya ce waɗannan mutanen ko sun tuba Allah ba zai gafarta musu ba. Ya kwanta ya mafarki, Ubangiji ya gaya masa cewa ka yi shishigi game da bayina, saboda haka na ɓata aikin ka su kuma na gafarta musu. Na fata an gane. Saboda haka ba a shi tsawo ga Ubangiji sai ce bala man kasaba sayyi'a. Duk wanda ya tsururuci mummuna ya tara wa kansa mummunan nan ya kewaye shi, to lalle zai shiga wuta ne kuma zai dawwama a cikin wuta ne. Wannan kuma dama shine al'ada ta wuta. A lokacin da aka gama zuba waɗanda suke ahalinta, to Ubangiji zai sa a yi mata walda gwangwanin madara. Za a walde sama, a walde ƙasa. Ana ɗaɗɗaka musu azaba, suna ihu, suna birani. Daga nan har a zo a kurumtar da su, a makantar da su, ko sai dai su rinka jin nau'i na azaba yana faruwa gare su, amma ba su da damar da za su yi ihu ko makamancin haka. Da fata an gane. Sannan kuma kafin a yi wannan walda ɗin, Allah zai tura a ɗauke duk wanda yake a zuciyarsa akwai daidai da ƙwayar zarra na imani, Allah zai ce a ɗauko shi. Aka fito da shi daga cikin wuta, Za a sanya shi a cikin wani kogi da ake cewa na harin haya, sai ya rayu, ya dawo, sai ya tafi ya shiga aljanna. Ya shiga aljanna, sai a ce ya duba, ya je zai sami gidansa wanda ya kai ninkin duniya 10. Ya je ya duba, ya duba, sai ya dawo ya ce da Allah, ai aljanna ta cika babu. Ka je ka duba, ya dawo, aljanna ta cika ba guri. Sannan sai a nuna masa, ka je guri kaza, daidai kaza a nan, sai ya je ya sami yadda ainihin gidajensu suke. Na fata an gane. Amma dai kar wannan ya rudu mutum ya ji cewa tun da dai za a shiga ɗin muwa mai sun makafaru la, ba wanda zai iya jurewa azabar wuta. Wallahi lafin daidai da saƙon ɗaya ba za ka iya jurewa zaman wuta ba. Duk yadda za a je a dawo, ka yi abin da za ka sha. Aka je ranar tashin alkiyama ce kai da ganin wuta sai kana cikin gidan aljanna. Fi jannatin yatasaaluna anil mujrimin. Kana gidanka kana mutuwa a TV, kana hango irin yadda take kona mutane ake azaba, amma dai kar ka kuskura ka zama daga ciki. Allah ya samu dace. Sannan kasancewa Alqur'ani Allah ya siffanta shi da cewa ne masani, shine littafin da yake kawo abu biyu biyu biyu. Ana gama maganar su cewa za su dawwama a cikin wuta, sai Ubangiji ya ce wallazina amanu, hakika waɗanda suka yi imani. Kun ga ba a tsaya iya mujarradin imani kaɗai ba, ba kawai zuwa mutum zai ce ya faɗi la ilaha illallah shikenan an gama ba. Sai ka yi aiki da abin da la ilaha illallah ta ƙunsa. Sannan sai aka yi wa aikin siffa cewa wa amilu salihat, suka yi aiki na ƙwarai. Kun ga akwai aikin kafirci kenan, akwai aikin bid'a. Duk wanda ya aikin kafirci Allah ba zai karɓa masa ba. Duk wanda ya aikin bid'a Allah ba zai karɓa masa ba. Komai yawan masu yi, komai kuma irin yadda yake jin daɗin wannan aiki. Aiki ba zai taɓa zama aiki na ƙwarai ba sai ya zama umarnin Allah, sannan sai ya zama akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma an yi saboda Allah. Akwai ikilasi a cikin zuciya, Allah kaɗai nake so ya bani ladan wannan aiki. To in aiki ya samu haka, sai a ce to lalle wannan amalin ne salih. Amma duk aikin da bai haɗa waɗannan ba, bai zama na ƙwarai ba, duk irin yadda za a yi shi, wallahi Ubangiji ba zai karɓe shi ba, Allah ba zai karɓa masa ba. Duk wanda ya riƙi wani addini ba addinin musulunci ba, ba za a karɓa daga gare shi ba. Haka duk wanda ya fara da wani abu a cikin addinin musulunci, Allah ba zai karɓa masa wannan abun ba. Ya taɓa wannan da nassin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Abin juyarwa ne, Ubangiji ba zai karɓa masa ba. Saboda a yanzu nan da yawa za a zo ana mana, me zan ce, molankan abubuwa da yawa. Za a kawo maka abu, za a ce ai wannan abun shi ma addini ne, za a yi shi, za a samu lada, za a yi kaza. Ƙarshe har a rinka kafa maka hujja da cewa menene ba addini ba a ciki, me saban Allah a ciki, me kaza a ciki da sauran. Na ba ta gane. Amma kuma a lokaci guda shi da kansa ya san da a ce zai zo yin sallah, yanzu mu zo sallar isha, sai ka ce kai ruku'unka da sujjadarka da tahiyarka duk Qur'ani za ka karanta a ciki. Ka yi daidai? Sai a ce ba kai daidai ba. Sai mu ce to Qur'ani ne ba kyau? Kaga ba Qur'ani ne ba kyau ba, bikiran da ka ajiye shi ne ba muhallinsa ba, a nan aka ce ka ajiye shi ba. Saboda haka ka bar kowane abu mai shari'a ya sanya shi yadda ya dace. Ba kai ne ka zo da shari'a ba, ba kuma kai za ka tsara yadda za a yi shari'a ba. Ubangiji da ya zo da shari'a da shi da manzo, su za su faɗi yadda shari'a za ta kasance, cewa kaza an zo a yi kaza, kaza an zo a yi kaza. Shi yasa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba sa taɓa yin wani abu wanda ya fita daga karantarwa ko koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk yadda za a je a dawo, ba sa taɓa yi, saboda ba su ga Annabi yayi ba. Sai sun ga Annabi yayi, sannan sai su zauna lafiya. Sannan ku kalla, duk abin da za ku ga za a kirkire shi a sanya shi a cikin addini, aikin da ba na ƙwarai ba, to za ku ga kullum canjawa yake, kullum salo yake canjawa. Ba za ka taɓa zuwa masallaci ka ji an ce yau liman ya ce sallah a zahar ɗin yau ta canja ba, akwai wasu abubuwa da aka samu ƙari ko aka samu rage ko kaza. Kaga wannan shine ibada, shine aiki na ƙwarai, baya canjawa, yadda ake yin sa haka ake yin sa. Amma duk wanda yake ba wannan ba, Za a ga salonsa yana canjawa, ranarsa tana canjawa, yanayinsa yana canjawa, kaza yana komai nasa za a ga yana canjawa, saboda ba addini ba ne, ba addini ba ne, ba daidai ba ne. Duk wanda ya yi ba za a ainihin karɓa masa ba. Na fata an gane. Sai Ubangiji ya ce duk wanda ya yi wannan imani, ya yi imani na ƙwarai, ya yi kyakkyawan aiki, to waɗannan su ne 'yan aljanna. Ubangiji ya ce hum fiha khalidun, mun kaddarta musu dawwama a cikin gidan aljanna. Ai dama Allah subhanahu wataala gida biyu ya halitta in an je ranar tashin alkiyama, ko dai fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Wasu dai ko ka shiga cikin gidan aljanna, Allah ya sa mu daga cikin yan aljanna, ko mutum ya shiga cikin wuta, Allah ya kiyaye, Allah ya ba mu daga ainihin shiga wuta. Waɗannan su ne gidajen da Allah subhanahu wataala ya tanada. Kowa zai yi ƙoƙari sai ya yi, kuma ya tafi kamar yadda ya tabbata cewa aljannan nan da wuta fa an halicce su, suna nan. Ubangiji subhanahu wataala ya halicce su. An cika wuta da kala-kala na azaba, har tana cin kanta da kanta. Shine ta kai ƙara gurin Allah subhanahu wataala, ta takura, so take a tashi kiyama, saboda ita da kanta tana damun kanta. Sai Ubangiji ya ce ta rinka numfashi guda biyu a shekara. In ta yi numfashi ɗaya a yi sanyi, in ta yi numfashi ɗaya a yi zafi. Duba ga yadda kake sanyi yake takura maka, da yanayin yadda kake shiga kaza kaza da sauransu. Sai kuma ka ƙirga tsakanin tazarar da wutar da kai, a ina wutar kake, a ina kake, tazarar na fata an gane. Tazarar nisan ku shine zai nuna maka girman wannan azabar. Na fata haka ita ma aljanna an riga an tanaje ta, idan mutum yayi sai a bashi. Sannan kamar yadda ya tabbata cewa kowane mutum Allah yana tanadar masa gidaje guda biyu, ɗaya a wuta, ɗaya a aljanna. Ranar tashin alkiyama za a zo a yi wa mutum hisabi, wanda zai shiga aljanna sai a ce da ka ga gidan da aka tara don maka na wuta, sai ka yi kyakkyawan aiki, sai aka canja maka shi da wannan, yanzu shi za ka shiga ka tafi aljanna. Wanda kuma zai shiga wuta, shi ma sai a nuna masa da ka ga gidan da aka tara don maka na aljanna, sai ka ƙi yin kyakkyawan aiki, sai aka canja maka shi da wannan. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa hadainahu najdai. Kowane ɗan adam mun shiryar da shi hanyoyi guda biyu, an nuna masa ta daidai, an nuna masa ta ɓata. Shi kuma sai ya zaɓi wacce ta masa, sai ya yi. Duk wacce ka zaɓa to fa akan ta Allah zai taimaka maka. Shi yasa za ka yi mamaki me isa mutum yake cutar da kansa, ya rinka busa hayaki, yana kaza, yana lalata hanji, yana lalata kungu, ya ki zama abin da ya zaɓar wa kansa kenan, sai aka ƙawata masa wannan ɗin. Wani sai ya ɗebi kuɗinsa ya taimaka, ya ciyar, ya yi kaza, ya samu lada. Wani kuma sai ya tafi ya raba wa karuwai, ya raba a gidan fati, ya yi liƙi, ya yi kaza, ya yi kaza. Shi wannan abin shi ne burgewarsa, shi ne cinyewarsa, haka ya zaɓa wa kansa. Inda ya yi wannan ba ba zai ji daɗi ba. Haka shi ma wannan mai alkhairin, inda ya yi alkhairin ba ba zai ji daɗi ba. Ina fata an gane. Saboda haka yayin da haka abubuwa suke kasancewa, sai ga mutum ya gama tattara wa kansa, ba zai taɓa fahimta ba sai ranar mutuwa. Ita kuma ranar mutuwa an ce kowa sai ya yi nadama, sai dai wani nadamarsa ta cewa ina ma na daɗa alkhairin, ladan ya fi haka. Wani nadamarsa kenan, ina ma na yi aikin alkhairin, na tara, na samu, ya fi ninkin ba ninkin haka. Wani kuma nadamarsa cewa ina ma za a ɗan ƙara mu ko kwana 5, da sai na yi daidai, da sai na shiga aljanna, da sai kaza kaza da sauran. Ubangiji ya gaya masa wala ya kira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah subhanahu wataala baya taɓa ɗagawa rai kafa idan ajalin ta yi. Daga zarar an fara ɗaukar rai to sai dai ayi haƙuri. Allah subhanahu wataala ya samu dace, Allah kuma ya sanya mu yan aljanna. Sannan sai Ubangiji ya ce su ma hum fiha khalidun, za su dawwama a cikin wannan gidan aljanna. Ina fata an gane. Kaga kenan su ma waɗancan bayan Allah za su iya zuwa su imani, su aiki na ƙwarai, su shiga aljanna, kamar yadda an samu kaɗan daga cikin su wanda suka musulunta, suka bi daidai, kuma suka shiga aljanna. Haka a cikin mu za a iya samun wanda za su yi aiki na ƙwarai su shiga aljanna, za a iya samun wanda za su bi tawagar waɗancan.
Suna da salaf, su ma suna da khalaf nasu wanda suka yi aiki irin nasu, sai su shiga wuta tare da su, Allah ya kiyaye. Wanda suka yi na ƙwarai su ma su shiga aljanna tare da salaf nasu. Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Na ganin nan za mu dakata kuma insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Kafin mu rufe, kamar yadda na yi tsokaci yau a huɗuba, lalle muna buƙatar addu'a da yawa. Idan muka shiga cikin irin wannan yanayin,